Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin taskar taku wacce aka fi sani da Taskar Al'umma, wacce aka ƙirƙire ta domin ku, ku al'umma. Duk a cikin shirin namu na 'yan fim da fina-finai za ku ji ziyarar da ƙungiyar masu shirya fina-finan Hausa suka kai wa sabon kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano wanda ya kama aiki ba da jimawa ba.
Masoyina ka zo gona, alkawarin.
Ƙungiyar jarumai ta ƙasa mai suna Hausa Actor Girls of Nigeria a ƙarƙashin shugabancin Alasan Ƙwalli sun kai ziyara ga sabon shugaba ko kuma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano a shalkwatar rundunar da ke unguwar Bompai a nan Kano da ke Najeriya. Ziyarar wacce aka yi ta a safiyar ranar Laraba 20 ga watan Nuwamba da ta gabata ta haɗa kawunan manya-manyan jarumai masu yawa, maza da mata. A yayin zaman nasu da kwamishinan 'yan sandan ta jihar Kano, tashin farko jagoran tafiyar nasu kuma jarumi Alhassan Kwalli ya fara bayani dangane da makasudin su zuwa wannan ziyara kamar haka. Alhassan Kwalli ya bayyana cewa mun zo wannan waje ne domin yi maka murna da kuma sannu da zuwa wannan jiha tamu a matsayin sabon kwamishinan 'yan sanda. Don haka ne muka zo da jama'armu domin mu taya ka murna, duk da cewa ba gaba mu muka samu damar zuwa ba, amma akwai wakilci na kowane ɓangare na harkar fim. Shugaban kwamiti jarumin Alhassan Kwalli ya ci gaba da cewa baya ga haka, kasancewar mu na masu harkokin jama'a, wannan dalili ya sa muka samu damar kawo maka wannan babbar ziyara domin mu gabatar maka da kanmu a ɗaiɗaikunmu da kuma a jimlace. Ya kuma ƙara da cewa domin ƙulla alaƙa da kuma zumunci mai ɗorewa ta yadda za mu ke yin taimakekeniya wajen taimakon juna a aikin al'umma, domin kuma abin da kuke yi kenan, in ji Alasan Kwalli. Ya cewa da kwamishina da fatan kuma za a ɗauke mu a matsayin jakadu na wanzar da zaman lafiya a jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya. Allah ya taimaki jiharmu. Alasan Kwalli ya ƙara da cewa baya ga haka kuma akwai wasu matsaloli da suke damunmu a matsayinmu na 'yan fim, saboda ana samun ɓata gari da suke fakewa da harkar fim suna biyan wata buƙata tasu. A haka ne ma saboda kyakkyawar alaƙar da ke tsakaninmu da hukumar tace fina-finai ta jihar Kano ta samar da wani kati na shaida ga duk wani mai harkar fim domin magance ɓata garin da ke cikin harkar. Wannan dalili ne yasa muke son mu sanar da kwamishinan 'yan sanda cewa duk wani ɗan fim da ba shi da wannan shaida, wato shaidar katin hukumar tace fina-finai, to fa ba ɗan fim ba ne, kuma idan ya aikata wani laifi hukuma tana iya hukunta shi. Kuma ko da ma mai katin ne, idan ya aikata laifi da ya saba doka, to shi ma sai a hukunta shi daidai da yadda doka ta yi tanaji, in ji Alasan Kwalli.
Tilo a raina, kuskure ne a so da ƙauna.
Daga ƙarshe Alasan Kwalli ya ce muna roƙon mai girma kwamishina a yi mana alfarma, dukkan wanda aka samu da sunan yana ikirarin ɗan fim ne ba shi da wannan kati, to fa a tabbatarwa da duniya shi ba ɗan fim ba ne, domin gudun shafa mana kashin kaji da ake yi da nufin ɓata mana suna da sana'a. Alasan Kwalli ya ce abin da zan rufe da shi, mai girma kwamishina. Ya ƙara da cewa baya ga haka akwai matsalar masu satar fasaha da muke fuskanta, kuma ba za mu iya yin maganin su ba ko mu magance abin mu kaɗai ba, sai mun haɗa da hukumar tsaro. Don haka muna neman goyon bayan hukumar 'yan sanda da su ba mu wannan gudunmawar don gudun ɗaukar doka a hannu. Mu ma muna yi maka kyakkyawan fatan alkhairi da fatan kama aiki da gamawa lafiya. A ƙarshen jawabin shugaban wannan ƙungiya ta 'yan fim kenan, wato jarumi Alasan Kwalli. Jawabin kwamishinan 'yan sanda a gare su bayan sun gama gabatar da kansu ya fara da cewa Ina godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, sannan ina ƙara godiya ga wannan ziyarar ban girma da 'yan fim suka kawo mun, kuma na yi alkawarin duba dukkanin buƙatunku da kuka ambata domin ɗaukar dukkan matakin da ya dace domin ganin an cimma nasara da aka saka a gaba, in ji kwamishina. Sannan kuma ya yi kira ga ɗaukacin 'yan fim da su zama masu bin doka wajen gudanar da ayyukansu, duk da cewar an san su da son zaman lafiya da kuma ƙoƙarin kamanta bin doka da kuma faɗakarwa wajen abin ko kuma a bi doka. Muna fatan hakan zai ɗore domin a samu ci gaba a wannan jihar da ma ƙasa baki ɗaya. Daga ƙarshe kuma suka miƙa masa tsarabar da suka je masa da ita, wato kyauta ta musamman, inda shi kuma ya karɓa tare da yi musu godiya da fatan alkhairi da fatan komawa gidajensu lafiya. Wannan shine ƙarshen wannan rahoto da muka kawo muku na ziyarar ƙungiyar fim zuwa ga mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano da ke ƙasa Najeriya. A huta lafiya.